Filin jawabi da tonon silili. Wasu na ta aiko min da magana cewa wai tun da nike wannan magana har yanzu na kasa kawo hujja cewa Ismaila Na'abba Afakallahu ya yarda kuɗin nan an anshe su daga gwamnati. Sai biri in faɗi wannan, in faɗi wannan, amma har yanzu bai kawo hujja wanda ya tabbatar da wannan ba. To alhamdulillah, na sa na Instagram nashi, wasu ba su yarda da wannan ba. To ina da hujjoji da yawa. Amma bari in nuna, da na bari sai an shiga kotu zan fara nuna hujjoji na. Amma bari in dan nuna wani kaɗan daga ciki. Ina jin ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka, in ji Hausawa. Bismillah. Wannan ita ce mujalla Fim ta watan February 2018 na Musulunci, Jimada Awal 1439, fitowa ta 218. Alhamdulillah. A shafi na 22 da 23 shine wannan labari ya fito. Shekara 3 bayan rasuwar mahaifinta, Diyan Ibro ta yi aure. Gwamnati ta yi wa amarya kayan daki. Wannan shine opening caption na wannan labari. To, ga labari na inda aka tako daga Mukhtar Yakubu A. Kano a mujalla Fim. To, bari in zo in ɗauka daga inda the main point, wato wannan guri kenan. Zan fara daga nan, saboda can duka labari ne na wanda bai shafi wannan din ba. Zan zo inda ya shafi wannan. A wajen daurin auren wanda aka yi da misalin ƙarfe 11 na rana a bisa sadaki 30,000, shugaban hukuma tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismaila Na'abba Afakallahu, wanda hoton shi ne nan a gurin daurin auren da shi da Rarara. Shi ne ya kasance waliyin amarya. 'Yan fim da dama, musamman fitattun jarumai da mawaka, sun halarci wajen, inda hakan ya sa wajen ya yi cika ta ban mamaki. Bangaren 'yan wasan Chamama kuwa, dama su bikin nasu ne, don haka kusan babu wanda ba a gani ba a wajen. Fitaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara tawaga motoci ya yi tare da mutanensa da suka rufa masa baya zuwa daurin auren. Afakallahu ya shaida mana cewa iyalan marigayin sun samu tallafi a wajen gwamnati don gudanar da shagalin bikin, domin kuwa a cewarsa gwamnatin Kano ta ba da kayan daki da kuma abinci da za a ci a wajen bikin, kamar yadda aka saba yi wa sauran jama'a da suke buƙatar tallafi tallafa masu. Alhamdulillah. Wannan shine labarin da ina so fara badawa a ciki. To jama'a, yanzu abun tambaya nan shine, idan mai girma Idi Afakallahu Ismaila Na'abba ya ce wannan labari ma bai san da shi ba kwata-kwata, karya ne, kamar yadda lauyan shi ya rubuta, a gaya mini duka abin da na faɗi wancan karya ne. Farko zan faru daga nan. To dole addu'a Annabi, mutane kuma mahaukata ne, wannan kuma labari ta ina ya fito? Shi ma karya ne, tunda mujalla ya fita shekara 2, duk mujalla da yana fita yana da shi, bai karyata ba, sai yanzu ne zai ce duka labarin karya ne. Sai na abu na biyu, ya ce Abu na biyu, a cewarsa gwamnatin Kano ta ba da kayan daki da kuma abincin da za a ci a wajen bikin kamar yadda ta saba. Mana, wannan Hausawa ne na yi koko kuma Chinese? No be yawan yin to hanya. Na Hausa na. Ta ba da kayan daki. To, gwamnati ta ba da. Da ta ba da, ina ne ya kai kayan? Abun tambaya, very simple question. Mun ji ta ba da. Ai shi ya faɗi da bakin shi, ba mu muka gaya mashi. Ba ni ne na yi mashi sharri ba. Ba wani, da bakin shi ne ya ce ta ba da. Ba ina ne aka kai? Tun daga iyalan Ibro sun ce ba su ga kayan ba. Ina ne aka kai babu? Iya, ba ina ce mutunci, ina ne aka kai kayan? Inda aka kai su sai a nuna mana, mu sai mu je mu ɗauko mu kai musu. Zan iya biyan kuɗin mota. Duk abun da aka ba da ciki, idan kuɗin ne, in kayan ne, mu za mu iya kaiwa, ba wanda zai iya kaiwa. Daga Warawa zuwa Kano, mota ba ya je tsada. Mu za mu iya ɗaukar hayan mota a kai masu kayan, ni zan biya kuɗin haya. Abu da arziki kenan. Ni zan biya, wala a nuna mini kayan. Idan kuma gara ya ci ne, ko kuma bera ya ci, ka san lokaci akwai inda za ka gama, inda aka aje ka za ga kayan gado, za ka ga wani lokaci agwagwi ma suna iya cinye. Idan agwagwa na ya cinye, to sai a kamo mai agwagwa ɗin ko a kawo agwagwa a ce a'a, wannan kaya fa da gwamnatin Kano ta bayar, kafin a zo agwagwa na ya cinye. Ko kuma moto din ya huce, zai iya yiwuwa tun da dole yana ya faruwa. Ya huce ana tafiya sun siyaye kafin a je sai babu shi ne ba a samu na kai ba. To Allah muna buƙata amsa kan wannan. Na gode. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A yau ma gani na dawo. Ɗazu na gida, yara na sun kira ni daga ofis. An ce Afakallahu ya kawo mani takarda cewa an kai ni kara. Ina gida ban san mene ne ba, na ce ba damuwa. Kafin in zo ma na duba waya sai na ga Rarara ya tuturu a cikin group, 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 group. Like something ana celebration. Na ce, I know we are coming to that stage. No problem. Na zo, na ga takarda. To, wannan takarda zan yi shi a dunkule, saboda yana da yawa maganganu. Na ɗaya dai, abin da wannan takarda na magana, duka abin da na faɗi a wancan bidiyo, gaba ɗayan shi karya ne. Magana na farko. Sannan magana miliyan 5, ita ma karya ne. To magana miliyan 5 dama ai da nake magana na ce masana sun yi ma kayan kuɗi za su yi miliyan 5. Saurari bidiyo ɗin da kyau mana. Sai kuma sannan shi Afakallahu, duk magana da na yi a kan shi karya ce. Sannan in cire bidiyo da na yi a social media kuma in ba shi haƙuri. An bani daga nan zuwa awa 24. Idan ban yi haka ba, za a ɗauki matakin iko a kaina, a gabatar da ni a gaban takarda, wato gaban hukuma ke. To ake yanzu ma gashi an gabatar da tun da an yanke mini hukunci, tun ba a yi bincike ba, duka komai an ce karya ne. Dama na ga on social media an sa wasu marubuta na ta rubuce, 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 rubuce. I was surprised. Ai abun da ya kamata a yi, akwai da za a yi maganin wannan abun once for all, don a tabbatar da cewa ni makaryaci ne. Very simple. Wannan da aka sa su rubuce-rubuce na wannan marubutan, sai a sa su je su ɗauko magana na gidan yayan Ibro ko gidan family Ibro, musamman mama shi ko kanin Ibro. Su yi magana su ce, a'a, wannan hoto da aka sa ɗaukar nauyi da mai girma gwamnan Kano ya ɗauki nauyi auren yayanmu, wannan kaya da ake magana an kawo mana. Na tabbata makaryaci. Ko kuma a ce an kawo kuɗi na wannan kaya, na tabbata makaryaci. Amma ku ce gaba ɗaya magana karya ne. To kamar yadda na faɗi jiya, magana ce an zo Afakallahu ya yi magana da su, ya ce a siya kayan duka da za a siya, a siya, za a kawo kuɗin kayan wannan. An sa sun ɗauki bashi na kayan nan 700,000 da wani abu, wanda har yanzu ba a biya ba. To what I expected you to do is, ina tsammanin cewa idan ma kuna so ku zo da wani hujja guda biyu ko uku, ya wuce to. Na ɗaya, sai a je kamar da na faɗi, a je a samo magana cewa an kai wannan kaya, na tabbata makaryaci.